A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ƙara yi wa fatan alkhairi, ƙara kasancewa mu a wannan lokaci. Kuma insha Allahu a har kullum muna cikin kwanakin sallah, muna ƙara kowa fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Allah shi maimaita mana a na shekaru masu albarka na gaba insha Allah. A yau mun zo da wani sirri na musamman, sirri mai matuƙar muhimmanci wanda zai fa'idantar, zai amfanar ga 'yan uwa sosai matuƙa. Wannan sirri sirri ne na yanke alaƙa tsakanin budurwa da saurayin banza. Ma'ana idan aka ce budurwa, kaga ma'ana ya kasance mace kenan, da saurayin da yake na banza ne. To insha Allah wannan sirri zai matuƙar ba da muhimmanci, zai matuƙar taimakawa ga 'yan uwa da kuma abokan arziki matuƙa. Saboda wannan sirri sirri ne nan wanda yake kamar yadda muka ce budurwa, ba iya budurwa ba. Ko da ma'ana a kasancewar da duniya ta lalace, za a samu matan aure ma suna yin irin wata hulɗa ce bata dace ba, ko kuwa zawarawa. Insha Allah kowace mace za a yi mata wannan sirri da yardar Ubangiji. Wannan sirri zai yanke alaƙa tsakanin budurwa da saurayin banza, ko kuwa a ce mace da saurayin banza. To insha Allahu wannan sirri zai ba da matuƙar amfani sosai, ganin yadda cewa a duniya yanzu sai godiya, abubuwa sun taɓarɓare, sai dai mu ta addu'a Allah subhanahu wataala ya kare mu ya kare iyalanmu a bisa lamarin da ake ciki. Za ka samu a yawancin samari wasu suna bin 'yan mata ne ba da sunan su ƙudurin su aure su ba, suna bin su ne saboda wasu buƙatunsu da suke so su cika a kansu. To sai ga cewa hakan tana faruwa sosai. So kuma hakan yana faruwa, wasu 'yan matan suna bin irin wannan samarin ne su ma musamman domin wani abun duniya da suke samu daga gare su, ko kuwa wasu buƙatu can daban. Musamman su suke bin su, ba ma samarin ba ne suke bin su. To insha Allahu wannan sirri da za mu bayar zai taimaka matuƙa saboda ga wanda za su iya amfani da shi. Kamar yarinya ta ga cewa hakan yana faruwa ita da wani saurayi, tana ganin ba ta iya rabuwa da shi ba, kuma ga alaƙar da yake tsakanin su, suna wani abu na fasikanci ko wani abu wanda bai dace ba, to insha Allah za su iya rabuwa ta iya wannan aiki. Haka iyaye waɗanda suka fahimci cewa yarinyar su tana tare da wasu samari waɗanda ba su dace ba, to insha Allahu da yardar Ubangiji Allah subhanahu wataala zai raba ta da su cikin ikon Allah. Idan aka aikata wannan sirri, Allah subhanahu wataala zai ba su rabuwa matuƙa wanda insha Allah ba ta ƙara neman yadda take ba, kuma shi ma ba zai ƙara neman yadda take ba. Abin mamaki a wannan sirri, insha Allah dukkan namijin ma'ana da ya aikata wannan sirri ga 'yarsa, ko ko yarinya ta aikata ga kanta, to insha Allah babu wani wanda yake saurayin banza ne zai raɓi inda take insha Allah. Kuma ita ma ba ta raɓi inda yake ba, da yardar Ubangiji babu wata alaƙa za ta haɗa su insha Allah. Wannan sirri zai matuƙar ba da fa'ida sosai, kuma insha Allah wannan sirri yana da matuƙar amfani sosai. Ana yin sa ta sigogi kusan uku ne nan insha Allah, amma za mu faɗi wasu daga ciki da yardar Ubangiji domin a 'yan uwa su amfani da su kuma su amfana insha Allah. A wannan sirri sirri ne nan wanda yake insha Allah za mu yi bayanin sa, kuma insha Allah ba ina da wata wahala ba ne wanda har zai gagari mutum koko ya yi tunanin cewa wani aiki ne mai yawa. To ko da ya kasance wani aiki ne mai yawa, saboda abu ne wanda insha Allah zaka nemi tsari a tsakaninka da ma'ana koko yake nemi tsari tsakaninki da wani mutumi wanda yake kuna wata alaƙa wacce bata dace ba, ai ban ga wahala cikin yin aikin ba. To insha Allah dai za mu yi bayanin sa, sai a yi ƙoƙarin a aikata, musamman iyaye da kuma 'yan uwa sai a lura. Ko da yarinya misali ana kyauta mata zato, amma ita idan ta kai matsayin da a ce gashi ta balaga, to a yi ƙoƙarin aikata mata wannan sirri saboda a ya zama rigakafi gare ta da sauran jama'a baki ɗaya. Ba wai sai an lura cewa ko an gane yarinya tana irin wannan halayyan ba ne sannan za a yi mata. A'a, idan ta kasance tana tare da ma'ana ta kai matsayin da yake ma'ana ya isa ce an yi mata aure, amma kuma ba a yi mata ko tana karatu ko tana wani abu daban, to insha Allah sai a yi ƙoƙarin a yi mata wannan sirri domin zai taimaka matuƙa ga 'yan uwa da abokan arziki insha Allahu. Wannan sirri zai yi amfani wajen ceto rayuwa, ma'ana ceto rayuwar mutane da yawa daga halaka insha Allahu. Ko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana jagoranci a cikin wannan sirri da za mu bayar. Kuma insha Allahu muna roƙon 'yan uwa a yi shi insha Allah ta hanyar da ya dace, duka ƙa'idojin da aka bayar insha Allah a yi ƙoƙarin aikata su domin samun falala da dacewa a bisa wannan sirri insha Allah. A wanda ya ƙudurci yin wannan sirri insha Allah shine za a yi sa ta siga uku ne nan.
Insha Allahu. A dukkan sigan da mutum ya ɗauka, to da yardar Ubangiji Allah subhanahu wataala muna kyautata zaton za a sami biyan buƙata. A wannan aya ce nan ƙwara ɗaya ake amfani da ita. Wannan ayar ga ta nan ba ta da tsayi insha Allah, wacce ake kiranta Bismillahir Rahmanir Rahim, sa'ur huquhu sa'uda, sa'ur huquhu sa'uda. Ga ta nan insha Allah za mu yi bayanin ta da yardar Ubangiji insha Allah da ake rubuta ta. Idan mutum ya ƙudurci yin wannan, zai rubuta wannan aya a jikin allo. Ga ta nan kamar idan ka rubuta ta a jikin bidiyon za a ganta insha Allah. Zai rubuta wannan aya a jikin allo kafa 313, za a ba wanda yake ma'ana yarinyar da ake son wannan abu ya aiki akan ta ta sha insha Allah. Sannan za a yi mata wurdin wannan aya daga baya, za a yi mata kafa 313. Wanda zai wannan aikin zai mata wannan wurdin ne insha Allah. Koko ita yarinyar ita ma za a iya faɗa mata yi wannan wurdin. Sannan kuma abu na uku shine nan za a iya rubutawa a yi laya, ma'ana idan aka karanta ko aka ba ta karanta, za a iya rubutawa a yi laya ya kasance tana tare da ita kowane lokaci. Idan ta kasance tana tare da ita, to da yardar Ubangiji za a sami biyan buƙata a kariya a bisa wancan abin da muka faɗa a baya insha Allah. Wannan shine nan bayanin a sirrin. Kuma insha Allah dukkan abin da ba gane ba sai a yi tambaya domin a samun fa'idar abin. Kuma insha Allah an zo rubuta dole, kamar idan za a rubuta a allo ko za a karanta ko za a sha ko za a rubuta a takarda a laya, to dole za a rubuta Bismillahir rahmanir rahim a farko kamar yadda aka saba, sannan sai a rubuta sa'ur huquhu sa'uda. To insha Allah idan aka rubuta, to da yardar Ubangiji sai a yi a yadda aka sayi da su. To insha Allah babu wani abu da zai kasance a ya kasance, ma'ana zai kasance abin da yake na ɓatanci ne ko abin alfasha ya shiga tsakanin wannan yarinya da wasu samari na banza insha Allah. Wannan sirri insha Allah mujarrabun ne, a yi ƙoƙarin aikata sa domin samun fa'ida da kuma falalar abin cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Wannan shine bayani a bisa wannan abin da muka yi daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Sannan kuma yan wayan da aka fahimci mun yi kuskure a ƙoƙarin a sanar da mu domin ƙoƙarin mu gyara a wajen bayanan mu ko wajen faɗan ayoyi da sauransu insha Allah, sai a ƙoƙarin a sanar da mu domin har kullum adam ajizi ne. Za a yi mana magana ta comment ko a yi magana ta number waya kamar yadda aka saba. Ita ce 09 091 69020915 insha Allah. Wannan ce number mu, za a yi samu ko a yi magana ta wasu ko kuma a kira insha Allah. Har kullum dai almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah shi yafi mana har kullum. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma amin. Masha Allah.